Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina so zan ɗan yi tsokaci game da zaman da shugabannin ƙasashen Larabawa suka yi game da harin da Isra'ila ta kai cikin ƙasar Qatar. So na ɗan tattaro wasu jawabai da ra'ayoyi na mutane da ya kamata in ce wani abu a kai ko kuma in ƙarin jawabi a kai. Har gobe dai muna nan muna duba menene makomar al'ummar musulmai da ake wa kisan gilla, kisan kiyashi. Da tsawon zamani ba a sami irin wannan ba sai a wannan zamani muna raye muna gani kuma ba ma iya yin wani abu na a zo a gani don ganin mun kuɓutar da 'yan uwanmu. Babu abin da ya kai wannan ciwo. So muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga irin wannan kasawa. Allah ta'ala kaka jarabce mu da kasawa irin wannan. Kasawar da za a wayi gari musulmi ba zai iya wa ɗan uwansa musulmi wani abu ba sai dai ya ce zai addu'a, babu wani hoɓɓasa. To ana cikin wani yanayi kuma rauninmu ya gama bayyana a duniya gaya. Rauninmu ya gama bayyana a duniya gaya. To amma alhamdulillah, wannan bai hana addinin musulunci cin nasara ko yaɗuwa ba. Hasali ma yakan buɗe ma wasu ido game da abubuwan da ake yaɗawa. Duk abin da kaga Allah ya yana da hikima. Misali, da a ce lokacin nan da ake yaɗa addinin musulunci addinin ta'addanci ne, aka wayi gari misali addinin musulunci shine sufafawa, ba yadda za a fahimci musulunci. Domin amma sai ya zamana cewa duk lokacin da ake yaɗawa cewa mu ne 'yan ta'adda, kuma sai a ga cewa mu ake zalunta, wayanda suke ɗaukan makami su ɗin ne dai wanda dai suke cewa mutane 'yan ta'adda. Ƙasa Amerika da take ji da kanta a yau ita ce ƙasa mafi ta'addanci yau a duniya. Alhamdulillah. To wannan taro da aka yi na ƙasashen Larabawa, na ji kunya matuƙa ko na yi takaici bisa yadda na ga an tashi taron ba tare da zartar da abubuwa cikin ɗayan biyu ba. Na farko, yanke alaƙa da ƙasar wato ainihin Amerika da ta ɗaure wa Isra'ila gindi ta ci gaba da wannan kai hare-haren. Abu na biyu shine ba tare da ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki game da hukunta Isra'ila ta hanyoyi mabambanta domin ganin cewa bata ƙara irin wannan kuskuren ba. To ko shakka babu za su maimaita in dai har ba a ɗau mataki ba. Kuma ya nuna cewa Larabawa su bayi ne na Turawa, kuma ya bayyana sun tona asirinsu a duniya kan cewa ba za su iya wani katabus ba. To me ya rage wa 'yan gwagwarmaya? 'Yan gwagwarmaya sai su yi ta kansu. Domin yanzu ƙasar ma da suke samun kariya ita kanta ba za ta iya kare kanta ba, bare ta kare wasu. Shugaban ƙasar Malaysia, jawabin da ya yi, na yi matuƙar jin takaicin cewa ina ma da shugaban ƙasar Saudiya ne irin wannan jawabin, ko shugaban ƙasar Misra, ko shugaban ƙasar inda su ne asalin al'arab ɗin, Larabawa kenan. Amma shugaban ƙasar Malaysia shine kaɗai mutumin da ya magana a wannan taron, magana da ta yi kamata a haɗa a kanta domin a samar da cikakkiyar wato mafita game da abin da yake wakana. Abin da ya faɗa shi shugaban ƙasar wato shugaban ƙasar Malaysia ya ce ba yadda za a yi a iya 'yanta ƙasar Falastinu a samar musu da mafita ba tare da an hukunta an ɗora wa Isra'ila wani uquba da za ta ji a jikinta ba. So kaga wannan maganar nashi, to kar ka raba ɗaya biyu, wannan maganar ba ta da na biyu, ita ce kawai mafita. Duk hanyar da suke gani mafita ne, to halakar su ce. Duk hanyar da suke ganin ita ce mafita, to wannan hanya ita ce halakar su. Domin Allah ba zai karya ba, kuma shi Allah subhanahu wata'ala yana da wata sunna, kuma Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tabdila walan tajida li sunnatillahi tahwila. Sunna Allah ba ta canzawa. Saboda kai da dabarar kawai sunna Allah ta canza, Allah sai dai kai ka dawo kai ribas, amma ba dai Allah ba. Kuma Allah ya ce sunnarsa ba ta juyawa. To a taƙaice, akwai jawabi da na ga wani ɗan uwa a shafinsa, Abubakar Umar Abubakar, Allah ya saka masa da alheri, ina yawan bibiyansa, yana yawan rubuce-rubuce da Hausa kan wannan kadiyan, kuma nakan ga fa'idoji sosai a cikin abin da yake faɗa. Yana cewa taron gaggawa na ƙasashen musulmai a Doha. Ya ce a yau shugabannin ƙasashen musulmai suna taro a birnin Doha, Qatar kenan, bayan taron jiya na ministocin harkokin wajensu, domin yin nazari akan martanin da ya kamata su yi akan haramtacciyar ƙasar Isra'ila bisa keta dokar ƙasa da ƙasa da ta yi. Ta kai ma ƙasar da take shiga tsakani farmaki, ta kai wa ƙasar da take shiga tsakani farmaki, Qatar kenan, a makon da ya gabata, ita ce ke shiga tsakanin Isra'ila da Hamas.
Abu ne sananne ga mai bibiyar abubuwan da suka gudana a ƙasashen Gabas ta Tsakiya, ya ce ya san tun daga fara yaƙin wato Gaza zuwa yau kusan shekara 2 kenan, wannan ƙungiya ta shugabannin ƙasashen Larabawa Musulmai sun yi zama daban-daban har guda uku. A kowane zama a ciki suna cimma matsaya akan za su kawo ƙarshen yaƙin Gaza tare da shigar da agajin abinci da maganin Gaza da magani a Gaza. Amma har yau babu abin da suka iya tsinanawa. To menene bambancin wannan taron wanda suka gaba da wanda suka wato menene bambancin wannan taron da suka yi da wanda ya gabata? Masana sun yi imani akan cewa da a ce ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmai da gaske suke yi da sunan da suna da su da wace da gaske suke yi, to suna da hanyoyin ladabtar da Isra'ila har ma da uwarta Amerika. Ga kaɗan daga cikin abin da ya faɗa, yake cewa daga kaɗan daga cikin matakan da za su iya ɗauka da za su sauya matsayar duk duniya domin kawo ƙarshen wulakancin da suke yi a ƙasar Falasɗina da ma ƙasashen Larabawa. Na farko sai ce yanke alaƙar diflomasiyya. Yau da a ce ƙasashen da suke da hulɗar diflomasiyya da Isra'ila za su kori jakadun Isra'ila su kuma kira nasu daga can da wani da ce za su kori jakadun Isra'ila kuma su kira nasu su dawo gida. To da wani zancen ake da ba wannan ba. Kun san Hausa, karatu Hausa sai hankali, ku yi haƙuri ina tanka karewa. Abu na biyu ce da za su rufe sararin samaniyar su, babu jirgin Isra'ila da zai gilma, sawa'un na soja ne ko na farar hula, su rufe hanyoyin ruwa da ƙasa kamar yadda Hutsawa suke yi da wato Hutsawa Husi kenan, da ba a nan aka kwana ba. Abu na uku, da a ce ƙasashen da suke kai wa Isra'ila kayan masarufi irin su Masar da Jordan da UAE, wato Dubai kenan, da Morocco da dai da sauransu, za su daina siyan musu da komai, da wani zancen ake da ba da wannan ba. Abu na huɗu, yau da ƙasashe irin su Saudiya, Qatar, Kuwait da Iran da sauransu da Iran masu arzikin mai da gas za su dakatar da fitar da ɗanyen mai da gas na mako guda kaɗai, da wannan kawai ya isa ya tsayar da duniyar akan kafa ɗaya, tun daga Amurka har China duk kowa sai ya saurare su. Abu na biyar, ya ce Qatar a nata ɓangaren ta ce ta janye daga shiga tsakani domin babu ma'ana kana ganin kana shiga tsakani kuma ana kai maka farmaki. Sannan ka ci gaba, wato ana kai maka farmaki sannan kuma ka dawo ka ci gaba. Ku yi haƙuri, Hausa wani lokaci yana da wahalan karantarwa. Ka dawo ka ci gaba. To lalle da Trump ya fahimci ya yi kuskure da ya baiwa Isra'ila damar keta alfarma, wato da ya baiwa Isra'ila damar keta alfarmar ƙasar. To kaga abu na biyar kenan ko? To sai dai abin takaici, Larabawa sun zaɓi su ci gaba da bin Amerika, suna mata biyayya da da'a, sannan masu zaton cewa yin hakan shine zai sa Amurka ta kare su daga Isra'ila. Suna zaton haka shine zai sa haka Amurka ta kare su daga Isra'ila. To idan wannan taron shi ma ya ƙare a matakin yin Allah wadai ba tare da ɗaukan matakin ladabtar da Isra'ila ba, to kar su raba ɗaya biyu, ƙwarin gwiwa kawai suka ƙara wa wa'innan maƙiyan nasu. To a taƙaice dai wannan shine jawabin da ɗan uwa yayi, kuma wannan jawabi tsakani ga Allah ya fita fes. Babu amma za ka ƙara wani abu a kai domin ganin cewa an ɗauki matakin da ya dace. To bai fi ka ƙara kaɗan cikin jawabinsa ba. Malam Abubakar, ɗan uwa Malam Abubakar Umar, Abubakar Umar Abubakar, Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi. Wannan jawabai da yayi ya kore, ya bayyana asalin abin da ya kamata mu san me ya kamata mu yi game da wannan. To amma sai dai fa abin takaici, duk wannan abin da aka tashi an tashi a tutar babu fa, ba a san ma ina aka nufa ba. Allah wadai kawai suka ci gaba da yi. Shin wannan zai ceci al'ummar Falastinawa? Allah ya jarabce su. Allah ta'ala ka sa su ci wannan jarabawa. Mun sani Allah zai iya kawo taimakonsa ko da wani bai sa hannu ba, tabbas wannan haka ne. Ko da ba sa so Allah zai kawo nasara. Amma ko shakka babu wannan babban abin takaici ne da abin kunya. In yau an wayi gari ƙasashen Larabawa ba su iya taimakon junansu ba, kai kana tunanin mu musulman Afirka za su iya taimakon mu idan mun shiga wani bala'i? Ba za su iya ba. Wannan fa darasi ake nuna wa duk musulman duniya. Duk yunƙurin da za ku yi don ku kawo ci gaba a addini ko kuma ku tsayar da addini yadda ya kamata, babu wata ƙasa ta musulmi da za ta yi kama ku doki sai dai a gama da ku.
In ba Allah ne da yasa kawai a duk matakin da kake ka bi Allah, gwargwadon matakin da ka bi Allah akai, Allah ba zai tambaye ka abin da kuma baka da iko akai ba. Fattaqullaha mastata'tu. Allah ya ce ku ji tsoron Allah gwargwadon iko, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Yan gwagwarmayan Falastina abin da za su iya yi kenan. To Allah, mu kuma nan Najeriya abin da muke yi shine mu yi addu'a. Amma ko shakka babu na ji kunya wayannan abubuwan da nake gada suna fita ba tare da hanyar abin da ya dace ba. Na ji kunya matuƙa. Akwai jawabin da naga BBC Hausa ta wallafa, wanda ita tana wallafawa ne a matsayin kaman tambaya. So shi ma bari mu bi ta kan shi mu ji ko akwai wani abin da za mu iya ƙarawa da shi. A cikin awa 4 da BBC Hausa ta sake jawabi, jama'a muna wannan ne saboda mu sake wayar da kanmu a addinance, saboda wannan abin ya shafi addinin mu. Ba wai muna magana ko labari ba ne, magana ce da ta shafi aƙida ma. Dan duk rikicin da ana yin shi ne akan Baitul Muqaddas, Masjid Al-Aqsa. Ita ce wanda ake so suke so su mamaye wajen gaba ɗaya, wanda a Qur'ani ya ambata, hadisai sun ambata, tarihi ya ambata. Ga abin da BBC Hausa take faɗa, ta ce bayan harin da Isra'il ta kai kan jagororin Hamas a Qatar, akwai alamun cewa wani yunkuri tsakanin ƙasashen Laraba na kafa ƙungiyar tsaro mai kama da NATO na iya sake tasowa. To, wannan shine abin da dama ya kamata a ce sun yi. A ba yau a ce musulmi wai su ne za su dinga ɗaukan ƙara suna kaiwa Majalisar Ɗinkin Duniya, wanda shekara 2 kenan Majalisar Ɗinkin Duniya bata iya yin abin da ya dace ba. Ya kamata su zama tunaninsu irin na tumakai ne, ba za su nemi wata mafitan ba. Ai akwai abin da yake cewa in dama ta ki a komawa, ko in hagu ta ki a koma dama. Akwai second option. Kowane mutum a duniya yana second option. In haka wannan bai ba za mu yi wannan. To amma su kullum one option suke gwadawa, kuma ba zai yi ba. Allah ya ce har abada ba za su muku adalci ba. To ga abin da ita kuma BBC Hausa ta rairayo cikin jawabin da ta yi, a inda take cewa Prime Minister Qatar kuma ministan harkokin wajen ƙasar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Al-Jassim Al-Thani ya ce wai bayan harin da Isra'il ta kai kan jagororin Hamas a Doha a babban birnin Qatar, akwai alamun cewa wani yunkuri tsakanin ƙasashen Laraba na kafa ƙungiyar tsaro mai kama da NATO na ƙara samun goyon baya. To kaga wannan wani abu ne, amma sai dai fa munafukai fa ba za su iya bari ba, sai sun yi da gaske, saboda akwai munafukai da za su je su shiga tsakani. Saboda Amerika ma yadda ta ji wannan za ta shiga ta ci gaba da kulla abubuwan da ba zai yi ba, tunda sun saba raba kan musulmi. Ƙasashen sun kira wani taro na ministocin harkokin waje a birnin Doha a ranar Lahadi, sannan a ranar ne Litinin shugabannin ƙasashen Larabawa ciki har da na Isra'ila, na Iran Mossad wato Mas'ud kenan, wato da kuma Prime Minister Iraki Mahmud Muhammad Shia as-Sudani da kuma shugaban hukumar mulkin Falastina Mahmud Abbas. Kuma a wannan lokacin shawarar da Maras Masar ta bayar ta kafa dakarun haɗin gwiwa ta haifar da muhawara. To kaga wayannan abubuwan da shine da abin da ake tunanin ko za su iya yi. To ni ina ganin abu ne wanda yake da wahala yiwuwa, saboda kasantuwar me munafukai ba za su bari ba. Sannan Amerika tana za su zai iya yiwuwa idan da gaske suke yi ta hanya ɗaya, shine a lokacin da suka ga cewa abin nan ya damfare su, in ba su haɗa kai ba to za a gama da su. To wannan lokacin ne za su iya shahadan kuda su iya haɗa kai. Amma wai in dai za a ci gaba da wai kai wa Falastina hari ne a tunaninsu, to ban ga alamar, ban ga wata ukuba da za a wa Falastina wa'innan mutanen saurara ba. To a taƙaice duk ukubar da ya kamata su motsa ba su yi ba. Wallahu ta'ala alam, Allah shi ya san daidai. Wannan dai shine dan ƙarin jawabin da na so in yi. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, ya zauna da ƙasar mu lafiya, ya kuma kawo ma Falastina mafita. Insha Allah ta'ala mafita na nan zuwa ba da jimawa ba. Allah ya mana sabati. Assalamu alaikum.